Na'am. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Yau muna 3 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 1 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i na babban malami Ibn Hibban al-Busti. Yau za mu tashi darasi na 8. Muna nan dai a babi na farko, kuma shine babin da yake mana bayanin siffar mai hankali, ko yake kawo mana ɗabi'o'in da in mutum ya siffanta da su to shine za a kira shi mai hankali. Siffofin mai hankali, Allah ka bamu. Za mu ɗora. أخبرنا الحسن بن سفيان قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن الحكم بن عبد الله قال الحكم بن عبد الله يتي كانت العرب تقول، لا رباوة تنتلتلي suna cewa al'aqlu at-tajaribu, hankali shine tajriba ta rayuwa, experience kenan. Yau a ce kullum kana da gogayya da al'umma da wasu abubuwa da ka jarraba a rayuwa, wannan shine hankali. Wala hazamu su'uz zanni, an gane kaifin nazari, kaifin nazari da kaifin tunani, shi kuma wannan shine su'uz zanni. Amma suka ce bai da laki ba ne, an gane, yana haifar da wato mummunan zato. Duk mutumin da ya zama mai kaifin nazari, mai yawan taka tsantsan, ina fata an gane, sai an kira shi da yana da su'uz zanni. Amma suka ce laysa alal ikhlaqi, akwai inda ya kamata a yi taka tsantsan, akwai inda bai kamata a ringa taka tsantsan ba, akwai inda ya kamata a zura ido a wajen, akwai inda bai kamata a rinka zura ido a wajen ba. Ana ganewa? Yasa suka ce laysa alal ikhlaqi, amma su magana su ce tunda tun ta Larabawa ce, tun ta zamanin jahiliya. Ana ganewa cewa duk mutumin da yana da kaifin taka tsantsan da kaifin nazari, ba za ka same shi yana da su'uz zanni, mummunan zato. Ina fata an gane, ba za ka ga ya zauna da jama'a ainihin wato ya saki jiki ba. Qala Abu Hatimin, da mala da Abu Hatimin kenan, in ya kawo ma maganar waɗansu ko maganar wani malami, shi ma sai ya rufe da kuma maganganunsa, an gane, ta gogewarsa ta rayuwa, an gane, da ilimin da ya kwakwasa a littattafai. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin ya ce radiyallahu anhu, la yakunu al-mar'u bil musibi fil ashiya'i. Kai dan adam, dan adam ba zai zama mai dacewa a cikin al'amura ba, hatta takuna lahu hibratun bit tajarubi. Kaji ba? Har sai ya zama yana da gogewa, an gane, na rayuwa. A duk al'amuransa kaga yana dacewa, a sai ya zama yana da hibra, hibra bit tajarubi, gogewa da rayuwa. Ne bai da gogewa da rayuwa, gaskiya ba kowane al'amura zai rinka dacewa a ciki ba. Wala aqilu, mai hankali, yakuni yana kasancewa hasana lama akhadhi fi sigarihi. Mai hankali, bari ku ji da biyan mai hankali. Mai hankali tun yana yaro, tun yana yaro za ga yana da kyakkyawar ainihin wato ɗabi'o'in da yake ɗauka. Za ga yana da kyakkyawan ɗabi'o'i, yana da kyakkyawan hanyoyin da yake karɓar ɗabi'o'i. Tun yana yaro mai hankali sahihal i'tibari fi subahu, yana da gangariyan ingantaccen, an gane, izina, shine tunani mai kyau, an gane, fi subahu tun yana yaro. Hasana al-iffati, mai hankali zaka same shi yana da kyakkyawan kamewa inda idrakihi, yayin da ya balaga. Yayin da ya balaga ba za ga yana ainihin bi ta zaro ba, za ga yana da kamewa. Amma akwai waɗanda za ga da sun tashi balaga ya ga lokacin suna ta ainihin hayaniya. Ina fata an gane. Amma duk mai hankali yayin da ya balaga zaka same shi yana da kyakkyawan kamewa. Radiya shama'ili fi shababihi, mai hankali zaka same shi duk ɗabi'o'insa ababen yarda ne da su, Yayin da yake da ƙuruciyarsa, yayin da yake shabab matashi, yayin da yake matashi, za ga duk halayensa masu kyau ne. Duk halayensa duk wanda ya kalle su sai ya yarda da su. Zar ra'ayi wala hazami fi kuhulatihi. Siffa ce da ta mai hankali yake gaya ma. Mai hankali za ka same shi yana da ra'ayi mai kyau, yana da ƙoƙari fi kuhulatihi yayin da ya fara samartaka. An gane ko? Ya fara tasowa, shabab tasowa, kuhula samartaka, lokacin da ya fara zama gwarzo, to sai ka same shi yana da kaifin hankali, yana da kaifin nutsuwa. Ya bau nafsahu duna ghayatihi bi ratawatin. Mai hankali yana ajiye kansa, an gane ko, duna gayatihi, an gane inda bai kai ba, yana ajiye kansa inda bai kai ba, bi ratawatin, a darajar da Allah ya ajiye shi. Duk mai hankali baya zaƙin mazalloko ya ɗau kansa ya ɗora inda bai kai ba, baya yi. Yana ajiye kansa ajinsa, shine bi ratawatin, darajarsa kenan, baya dage duk mai hankali. Sun mai ja'alu li nafsihi gayatan, sannan mai hankali yana da target. Gaya target kenan, ya zama fasara da Hausa manufa. Duk mai hankali yana da manufa, an gane, yana sanya manufa a komai nasa, wanda ya kifo inda ha a daidai wannan manufa yake tsayawa, baya tsallakewa. Idan ya ce yanzu target ɗina kaza, yanzu manufa ta kaza a komai nasa, to wannan manufar in Allah ya yarda daidai gurgudu a nan zai tsaya. Yana tsara duk manufofinsa a rayuwa, an gane, kuma duk manufar da ya ɗauka to baya tsallake ta akan ta ya tafi wata, sai ya ga ya cimma nasara akan wannan manufar. Domin me? Li'anna man jawaza al-ghaya, duk wanda yake tsallake target ɗinsa, manufarsa, fi kulli shay'in, a komai, sara ila naqas, zai ringa baya ne, baya zai ringa yi. Wanda ka ringa tsayawa a daidai target ɗinka da ka ɗebo, amma in ka haura target ɗinka, ka haura manufarka, ya ce to sai ka ringa baya. Wannan kaga siffa ce ta mai hankali. Wala yanfa'ul aqlu, in ji Abu Hatim, ya ce hankali baya amfani illa bil isti'malin, sai an ana aiwatar da shi. Amma baka aiwatar da hankalinka ya zai amfani? Kama la tanfa'ul awanu, kamar yadda mataimaka ba sa amfani illa indal fursatin, ai sai lokacin da aka samu dama ko? In ba samu dama ba ina mataimaka? Lokacin da damar taimako ya zo, to a lokacin mataimaka ya kamata a gansu. Ga lokacin da ya kamata a taimaka ma ba taimaka ma ba, ai ba ta da amfani. Sai lokacin da ka je na buƙata sannan za a taimaka ma. Akwai irin wannan ɗabi'ar. Ga mataimaka amma ba su taimaka ma ba sai lokacin da ta shige, sai ka jin sun taimaka ma ba shi da amfani. To haka hankali in baka aiwatar da shi ba lokacin sa ba shi da amfani. Wala yanfa'u ra'ayu illa bil intikhali, haka ra'ayi, tunani mai kyau kenan, hankali mai kyau, ya ce shi ma baya amfani illa bil intikhali, sai yayin da yake zabar al'amura, ya gano abu mai kyau daga cikin abu mara kyau, to sannan hankalinka zai zama mai amfani. Amma in dai baya intihal, ma ma'ana intihal shine al-intikhab, tace kyakkyawa daga mummuna, to mutum ba zai zama mai ra'ayi ba, an gane, sai yana iya bambance tsakanin mai kyau da mara kyau, shine intihal. Kama la tatimmu al-fursatu illa bi hudur al-awadi, kamar yadda dama ba ta cika sai yayin da an gane mataimaka suka halarto ma. Ga damar da kake so ka yi amfani da ita da wani taimako da kake so a yi ma, idan mataimakan ba su zo a wannan daidai gabar ba, ba ta da amfani. Annan an gama fata-fata da kai, ko an gama, ka gama galabaita, ko ka gama jikkata. Wannan damar da ka samu, ka gane ko, ta a kawo ma agaji, ba ta da amfani idan 'yan agajin ba su zo ba. Wa man lam yakun aqluhu, in ji Abu Hatim, ya ce wanda hankalinsa bai zama ba a galaba hisalil khair alaihi, mafi yawan kyawawan alkhairi su suka fi rinjaye a hankalinsa. Wanda duk hankalinsa muka duba muka ga kyawawan alkhairi, kyawawan halaye na alkhairi ba su suka fi rinjaye a tare da shi ba, to a khafu, in ji Abu Hatim, ya ce ina tsoro a kansa an ya kuna hatafuhu, mutuwarsa ta zamo fi aqrabil ashiya'i ilaihi, ga abin da ya fi kusa gare shi sai ya iya mutuwa ta sababin wannan abu. Ɗan ƙanƙanin abu ne malam na sharri zai kashe shi, in dai kyawawan halayensa ba su fi rinjaye a tare da shi ba, to ko mafi kusancin abin da yake kusa da shi zai zama mutuwarsa, zai iya kashe shi.
Wa rasul aqali, malam, abin da shine kan gaba a hankali, al-ma'rifatu, mutum ya san ma yumkinu kaunuhu qabla an yakuna, ya san abin da zai iya yiwuwa kafin ya yiwu. Wannan shine hankali, shine kan gaba a hankali. Abin da kake tunanin zai yiwu, an gane, to ka gan shi zai yiwu din kafin ya yiwu din. Amma in dai ba zai yiwu ba, ka kaddara zai yiwu kuma, wannan ba hankali ba ne. An gane ko? An gane shine ma sanin me zai faru, me zai kasance kafin ya kasance, wannan shine hankali. Ka fara sanin abin tukun, ka tsara shi, ba ka rinka rayuwa ci barkatai ba kawai ba tsari. Wannan fa shine ake cewa planning. Ina fata an gane, ka fara sanin planning din, ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza, ba kawai ka rinka gabatar da rayuwa ba. Shine za ka ga yanzu rayuwar mu duk irin wannan tsarin gashi nan duk musulunci ya tsara mana, amma sai ga za mu kwaikwayo ne a wajen kafirai. Yau kafirai ne suke da irin wannan planning din da irin wannan tsarin. An gane, mu ne ya kamata, hankali ne yake ba da wannan. Sai sa za ka ga yanzu ba sai mutum musulmi ba ma, mai hankali ma ga yana tsara abubuwa masu kyau a rayuwarsa. Ina fata an gane. To ai shine wal wajibu, malam ya ce wajibi alal aqila, akan mai hankali, an yaji taniba ashiya'a salasatan, ya nisanci abubuwa guda uku. Anan wajen ba a cewa ashiya'an salasatan saboda la yansarifu, baya karɓar tanwini. Yasa kaji mun ce ashiya'a sai ka ce salasatan, shi kuma wannan ya karɓar tanwini din. An gane, mai hankali wajibi ne a kansa ya nisanci abubuwa guda uku. Fa innaha, domin kaga abubuwan nan guda uku, asra'u, su ne mafi garaje, fi ifsadil aqli, wajen lalata hankali, minan nari, fiye da wuta, fi yabasil ausaji, in aka samu bushashiyar kaya. Idan aka samu bushashiyar kaya aka kunna mata wuta, in za ta babbake. Ka jarraba, yanzu za ga ya babbake. Wannan abubuwan guda uku da za mu siffata ma, in ji mala, ya ce suna lalata hankali da gaggawa fiye da yadda an wuta take saurin ƙone, an gane ko, ƙaya bushashiya. Na farko, al-istighraqa fi dhahiki, an gane, dilmiyawa wajen dariya. Ce kullum mutum a cikin dariya yake, a bai da hankali. In yana da shi zai lalata mar hankali. Al-istighraqa, yawaitawa nan ake nufi, shine istighraqa. A dariya ana buƙatar ta, amma akai akai, ba ko da yaushe ba, da Allah ana ganewa. Amma in ya zamo lokacin sa gaba ɗaya na dariya ne, da wani mental za a ɗaukar ma. An gane, za su lalata mar hankali. Ko yana da hankali ba za a gano yana da hankali ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa kasarata tamanni, da yawan buri. Yawan buri a rayuwa yana lalata hankali. Na uku, wasu at-tasabbuti, da mummunan tabbatar da abu. Ya zama kai duk sanda zaka tabbatar da abu, an gane da kyau ko, to kai mummuna ne, kai kana bincike ne, bincike irin na muni. Duk wani abu da zaka bi diddigin sa sai ya zama mummuna ne kai a wajenka. Shine su'ut tasabbuti, mummunan bincike, mummunan bin diddigi. Ana buƙatar bin diddigi, amma kada zama bin diddigin ka mummuna ne. Ina fata an gane, bin halaye munana kai kake yi. To irin wannan bin diddigi na munanan halayen al'umma yana haifar da lalacewar hankali.
Da mai ce su zan.
Yana zai iya shiga da su uzzan ne. Bin diddigi, amma bin diddigin mutum ba bin diddigin sa na alkhairinsa ba, kyawawan halayensa, a'a, munanan halayensa yake bin diddigin su. To me za su amfana maka? Ba wani abu da za su amfana maka. Li'anna la'aqila, to ga dai wata siffar duk ku ringa jefa, duk siffa ce ta mai hankali yake jero mana. Domin shi mai hankali malalla ya takallafu ma la yadiku, baya kallafa akan sabon da ba zai iya ba. Duk fa siffar mai hankali yake ta gaya ma. Mai hankali la ya takallafu ma la yadiku, baya kallafa akan sabon da ba zai iya ba. Wala ya sa'a, mai hankali baya fafutuka wajen neman wani abu illa lima yudriku, sai abin da ya san zai samu. Abin da ya san ba zai samu baya fafutukan neman sa, zai hakura kawai. Mai hankali wala ya ido, an gane, illa bima ya qadiru alaihi, baya alƙawari ya ɗauka wa kansa alƙawari sai alƙawarin da ya san zai iya. In mai hankali illa bima ya qadiru alaihi, sai abin da ya san zai iya. Jama'a ku ringa ganewa ba. Wala yunfiqu, mai hankali baya ciyarwa in zai ciyar illa bi qadri ma yastafidu, sai gurgurdan samun sa. Ka ciyar gurgurdan rashin samun ka, ai talaucewa zakai. Yanzu economy ɗinka zai lalace. Mai hankali baya ciyarwa illa bi qadri ma yastafidu, sai gurgurdan abin da yake samu. Gurgurdan abin da kake samu, gurgurdan abin da zaka ci kenan, gurgurdan abin da zaka bayar kenan ma bayarwa zaka yi.
An gane, ka ringa aunawa, amma kada bayarwarka da ciyarwarka ta linka samunka, don Allah da zaka ci bashi da yawa a duniya dai ta daure ka a kurkuku. Allah sai ka mutu da bashi, saboda wai shi dole ya ci mai kyau, kuma gwargwadon samunsa baya samun abin da zai ci wannan mai kyan. Akwai wanda na sani haka suke so a rayuwa, su ba za su taɓa kaskantuwa ba a rayuwa. Amma fa yanzu haka ana bin su miliyoyin kuɗi da bashi suke rayuwar, wa iyazu billahi. Wannan ba hankali ba ne, wannan dabbanci ne, ba hankali ba ne. An gane ko? In zaka ciyar, in zaka bayar, alheri zaka yi, a ciyar da kanka zaka yi, ciyar da gwargwadon abin da kake samu, bayar da gwargwadon abin da kake samu, ba ka wara ba dan kai ka isa, dan a nuna kai isasshe ne. Akwai su da yawa. Wannan dabbanci ne, rashin hankali ne. Baka ji abin da yake faɗe? Wala yunfiqu illa bi qadari ma yastafidu. Ka gane, mai hankali baya ciyar da abin da zai ciyar a kansa ko ya bayar sai da gwargwadon abin da yake samu, shine yastafidu. Kai wala ya talubu, mai hankali baya neman minal jaza'in a yi masa sakamako illa bi qadari ma indahu min al'ana'i, sai gwargwadon wahalar da ya sha. Gwargwadon wahalar kai, gwargwadon abin da za baka na sakamako. Baya neman sama da haƙƙinsa. Gwargwadon abin da kai na wahala, to gwargwadon haka yake sa ran za a bashi, amma ba ya zallake ba. Akwai waɗanda in ka ɗauke su aiki, duk aikin da suka yi ma sai sun nemi sama da abin da suka yi na haƙƙinsu. Wannan ma rashin hankali ne. Akwai su, akwai su da yawa mala. Gwargwadon aikin ka kai da kanka mai hankali ya san gwargwadon abin da za a bashi kenan. Wala ya farahu, mai hankali baya farin ciki bima nala, da duk abin da ya samu, illa bima ajada alaihi nafa'uhu minhu, sai in ya ga abin zai haifar mar da amfani. Amma duk abin da ya samu in ya ga zai haifar mar da amfani ba duniyarsa da lahirarsa, baya farin ciki da wannan abu. Mai hankali kenan malam. Wannan duk sifofin masu hankali ne, Allah ka ba mu. An ga yana farin ciki da abin da ya samu, to ya san zai amfanar da shi ne duniyarsa da lahirarsa. Amma in ya san ba zai amfanar da shi ba, bai kamata kai farin ciki, bala'i ne wannan abu. Wala aqilu, ka Allah ya saka Abu Hatimi. Duk mai hankali, siffar mai hankali yake gaya ma. Mai hankali ya bazulu li sadiqihi nafsahu wa malahu. Duk mai hankali yana ba da kansa, yana ba da dukiyarsa ga abokinsa. Abokinsa ne wannan, amininsa, an gane ko? To kuwa in Allah ya yarda yana zama da shi zama na gaske, zai iya ba shi kansa don zai iya mutuwa a kansa, zai iya ba da dukiyarsa gare shi. Wannan mai hankali kenan. Wali ma'rifatihi rifdahu wa mahdarahu. Mai hankali duk wanda ya sani ma'arifa, in ana nufin nan ma'arifa waɗanda ya sani kuma, duk waɗanda ya sani to yana iya ba su alherinsa, yana ba su alherinsa. Ya bazulu za ka ringa ɗaukowa. Ya bazulu, an gane, rifdahu wa mahdarahu lime, sai ka ce lime li ma'rifatihi, waɗanda duk ya sani mai hankali to kyautarsa, ina fata an gane, shine rifdu. Rifdu nan alheri, kyautarsa, wa mahdarahu da kuma lokacinsa. To yana ba su lokacinsa, yana ba su kuma alherinsa. Waɗanda duk ya sani zai kula shi, zai in alheri ya kama zai masa. Ina fata an gane, in zama za su yi a gaisa a yi shi da duk zai ba shi dama ga waɗanda ya sani. Sai ka ƙara ɗauko ya bazu da ɗin can. Wala aduwihi, sai ka ce adalahu wa birrahu. Mai hankali malam yana bayar da, an gane, alherinsa da adalcinsa ga makiyinsa. Ko makiyinsa ne, in dai mai hankali ne, to makiyinsa ma yana samun alherinsa, makiyinsa yana samun adalcinsa don baya zaluntarsa. Sai ka ƙara ɗauko ya bazulu dai. Wani la'ammati bishrahu wa tahiyatahu. Sai ka ce wa ya bazulu lil ammati, haka ne zaka ta ɗaukowa. An gane, bishrahu shine mafa'ulun bihi din ai, wa tahiyatahu. Mai hankali to kuma waɗanda ma bai sani ba, gama garin mutane, kowa da kowa, na fata an gane, to yana sakan musu fuska, yana kuma gaisawa da su. Mai hankali kenan, kowa nasa ne kenan. Mai hankali duk wanda ya gani, wanda ma bai san shi ba, an ce wanda ya sani zai samu alherinsa ko zai kuma ba shi dama su zauna su tattauna. Waɗanda sai kuma bai san su ba, su ne amma to su ma ina ba su me, yana ba su bishrahu wa tahiyatahu, yana sakan musu fuska kuma yana gaisawa da su. Wala yasta'inu.
Wato sun sa mai hankali ne mace mai ke ya ko yaɗa sallama.
Shine duk shine, tunda wanda ya sani da wanda bai sani ba ma, an gane, kowa nasa ne, kowa nasa ne. Duk inda ya ga mutum wanda ma bai san shi ba zai saka fuska, bishira, sakin fuska kenan. Wa tahiyatu wa assalamu alaikum wa assalamu alaikum, ba wai kawai wanda ya sani ba.
Ai aka sai za ga mu yanzu wanda muka sani ma muke sakan musu fuska. Wannan rashin hankali ne a shekaji. Wala yasta'inu, mai hankali baya neman taimako, baya neman taimako illa bi man yuhibbu an yazfara bi hajatihi, sai wanda yake sa ran zai dace da biyan bukatarsa. Amma in baya sa ran zai dace da biyan bukatarsa, baya neman taimakonsa. Bai kunyata za kai. In kaga ka nemi buƙata, ka nemi buƙata inda kake sa ran za a biya ma. Wannan shine mai hankali. Amma ka je ka nemi buƙata inda ba za a biya ma ba, to na ga ba ka san wulaƙanta za kai. Shine ma'ana wala yasta'inu. Mai hankali, ai can mai hankalin zaka ɗauko. Al-aqil la yasta'inu, mai hankali baya neman taimako illa bi man yuhibbu, sai ga wanda yake son an ya zafara bi hajatihi, yake sa ran zai dace da biyan bukatarsa. Wala yuhaddisu, mai hankali baya tattaunawa, baya yin hira illa man yara hadisahu maganaman, sai wanda ya ga in yayi hira da shi zai samu riba. Amma kai hira da wanda ba riba, ba abin da za ka kare da shi sai wauta. Illa an ya galiba hu itraru alaihi, in kaga yayi hira da shi sai idan ya zama dole. Akwai wanda dole ya kai hira da shi saboda wataƙila a saman ka yake, ko ba haka ba ne? Eh, kai ne kake kasansa, ko tafiya ta kama ku ba yadda za a yi. Illa an ya galiba hu itraru, an gane, alaihi. In kaga yayi hira da wanda ina fata an gane ba zai riba ba, sai inda tsananin bukatuwa, inda tsananin bukatuwa ba yadda zai. Mai hankali wala yadda ima yuhsinu min al-ilmi, mai hankali baya da aure yana da ilimi, ya ce kai Allah ya ban ilimi kaza da kaza da kaza, baya wannan da'awar, baya da'awa. Li'anna fada'ilar rijali, barka ji dalili, dalilin da baya da'awa, saboda duk wata ɗaukaka da Allah ya bawa duk wasu mazaje a duniya, laysat madda'awa, ba wacce suka yi da'awa bace. Duk wata ɗaukaka an kai da'awar ta ba ɗaukaka bace. Da'awar da za ka yi, an gane ko, falala da darajar da za ka yi da'awar ta Allah ya baka ba daraja bace. Walakin ma nasaba annasu ilaihim, in an ce daraja, abin da mutane suka gano darajar ka suka faɗa ita ce daraja, ba wacce kai za ka yi da'awar ta ba. An gane, kana da ilimin, kana da darajar, kana da ɗaukakar, mutane za su faɗa, mutane ne za su gano ta, su za su faɗe ta, amma ba kai ka rinka da'awar ta ba. Ana ganewa? To duk mai hankali baya da'awar abin da Allah ya bashi na ɗaukaka da daraja, bari yake mutane ne za su ce a ai wani sun gano shi, wane yana da kaza, wane yana da kaza, za a faɗa. Mai hankali wala yubali ma fatahu min udami hadhihi dunya. Kaji fa, har yau muna nan akan siffar mai hankali. Mai hankali baya damuwa da abin da ya tsere man na jin daɗin duniya, na tarkacen duniya, hudama tarkace wannan jin daɗin na duniya, mai hankali baya damuwa da shi. Ma amaru zika min al-hazz fil aqli, in dai Allah ya ma arziki na wani gwaggwabar rabo na hankali, in dai Allah ya bashi hankali, mai hankali ko, to gode wa Allah yake da wannan hankalin da ya bashi. Rashin samun walwala da jin daɗi da fantamawa na duniya baya damunsa, baya damuwa da wannan, mai hankali kenan. Amma an kaga an bashi hankali, amma kuma duk da haka kwalamarsa, damuwarsa ga ainihin jin daɗin duniya, shi ma ya ji, an gane ko, fafutuka yake, ya zura ido akan wannan, ba hankali, hankali bai cika ba. Shine ya ce wa an shadani akan wannan ma'anar, an shadani Abdurrahman bin Muhammad al-Muqatili, Muhammadu Abdurrahman bin Muhammad al-Muqatili ya saba min ainihin wata baiti, ya saba min wata waƙa akan wannan ma'anar da na faɗa. Ita ce faman kana za aqalin wa lam yaku zaginan yakunu kazi rijlin wa laysat lahu na'alu, wa man kana za malin wa lam yaku zahijan yakunu kazi na'alin wa laysat lahu rijlu. Kaji ko? Faman kana za aqalin, wanda duk yake da hankali, wa lam yaku zaginan, amma ba shi da kuɗi, ga hankali amma ba kuɗi, to yakunu kazi rijlin, ai kamar mai kafa ne, walaysa lahu na'alu, ba shi da takalmi. To kana da kafa baka da takalmi, ai alhamdulillah, alhamdulillah malam, an gane ko? Eh, Allah ya ma arziki malam, ka dace. Ga hankali amma ba kuɗi, to daidai yake da wanda yake da kafa. Amma wa man kana zamalin fa, wanda yake da kuɗi fa, walam yaku zahijan, amma ba shi da hankali, hijanan hankali kenan shi ma, to yakunu kazina alin, kamar mai takalmi ne, walaysa lahu rijlu, ba shi da kafa. Da Allah takalmin nan mai amfanin sa. Mutumin da ba shi da kafa, ya kafar yankakkiya ce, amma ga yana takalmi, da Allah ina zai sa takalmi? Amma kana da kafa malam, wata ran za ya gamo da takalmin.
Ko ba haka ba ne? In dai kana da kafa, wata ran za ya gamo da takalmin. Kuma ina ne ba za ka je da kafan nan taka ba? Da inda amma ga takalmi wa kafa, me amfanin sa? Kaga a nan wajen an nuna ma muhimmancin hankali akan me, akan dukiya. Tafi hankali yafi dukiya daraja mala. Tunda kai kanka yanzu da za a ce da kai da kafa da takalmi wanne ka fi so? Zaka ce kafa na fi so. Ko ba haka ba ne? Kafa ta fi muhimmanci akan takalmi. Dan sai an samu kafa za a sami me? Za a samu takalmi. حدثنا ابن قتيبة قال حدثنا محمد بن خلف العسقلاني قال سمعت أبا سليمان الأرمنية. أبا سليمان الأرمنية ya ce na ji shi ya kula yana cewa isma' kalam al-mar'i ta'rif aqlahu. Kana son ka gano hankalin mutum, saurari zancensa. Isma' kalam al-mar'i, saurari zancen mutum, ta'arif aqlahu, a nan zaka san hankalinsa, zantuttukansa ana gane mai hankali ne wannan ko mara hankali. Har yau har gobe kuma ana gane mai hankali wallahi daga bakinsa. Da zarar ya fara magana za a gane yana da hankali wannan, ko kuma ba da hankali, za a yana ta katobara, shashanci da wauta a maganganunsa. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin ai al'adarsa kenan ko, ya gaya ma wata magana ta babban malaman su wanda suka gabata, shi ma sai ya ce wani abu, ya ce kafa bil aqall fadlan wa in adimal mala bi an tusrafa masawi'u a'malihi ila al mahasini. Yace kai ya ishi mai hankali falala a duniya, ya ishi mai hankali falala ko da ba shi da kuɗi, a ce duk munanan ayyukansa yau za a mayar da su kyawawa. Ai ko ya ishe shi falala. Mai hankali in yana da munanan ayyuka, ka gane ko, ana juyar da su su zama kyawawa. Haka Allah yake yi, saboda yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin. Domin mai hankali ya shine mai biyayya ga Allah, shine bawan Allah. To duk irin munanan ayyukan da kai, in dai kai mai hankali ne, an gane, mai biyayya ga Allah ne, to Allah yana canza munanan ayyukanka, an gane ko, su zama kyawawa. Yubaddilullahu sayyi'atihim, Allah ya ce mai hasanatin. Haka ne ya shiga falala mala, ya shi mai hankali falala. Fatuj'ala la baladatu minhu hilman. Ka san daƙiƙancin mai hankali ana mai da shi haƙuri. Duk mai hankali ba za a gano daƙiƙancinsa ba saboda mai haƙurinsa. Yanzu ne na ƙara gaya ma wata siffofi na mai hankali. Fa mai fatuj'alul baladatu, ko ka ce fatuj'ala la baladatu minhu hilman. Daƙiƙancin mai hankali ana mai da shi ne ya zama haƙuri. Ma'ana mai hankali ba za a gano daƙiƙi ba ne saboda haƙurinsa. Wala makaru aqalan. Mai hankali in ya shirya wani makirci mala, ina fata an gane, sai kaga an maida wannan makircin nasa ya zama akalan hankali. Wala hazaru balagatan. Mai hankali idan yana sirri, idan yana bayani yana sirri, sai a maida sirrin nan nasa kaji bayani ne mai kyau, balaga ce zaka ji tana bayyana. Wala hiddatu zaka'an. Mai hankali idan ya bayyanar da fushinsa malam, sai a rinka kiransa da zaka'an. An gane, ƙwaƙwalwa ce, kaifin nazari ne da kaifin tunani. Wala samtan. Mai hankali ana mayar da rashin bayaninsa samtan, zai zama shiru ne. Ai ma'ana duk mai hankali, an gane ko, ko da bai iya jawabi ba, to tunda shi ina da siffa ta shiru, ai ba za a gano rashin iya bayaninsa ba, tunda yana da samtan, yana da shiru. Shirun nan nasa sai ya ɓoye rashin iya jawabinsa. Wani hukumatu ta'diban. Kaga mai hankali idan ya aquba malam, aquban nan tasa sai a maida ta ta zama ta'diban, ladabtarwa ne, ba za a gano aquba ba ce. Wal jur'atu azaman. Mai hankali idan an ga yayi yajin zuciya, sai a ga himma ce, ba za a ɗauke ta ainihin wato rashin tunani ba ne. Wal jubnu ta'anniyan. Mai hankali idan ya nuna jubunu shine tsoro, sai a ɗauka ya sannu sannu ne saboda hankalinsa, ba za a gano rashin tsoro ba ne, sai a ce ai yana da kaifin hankali, ta'anniyan sannu sannu ne a rayuwarsa. Wal israfu. Mai hankali idan ya almubazzaranci judan, sai a ɗauka kyauta ne. Wal imsaku. Idan mai hankali ya ƙi yin alheri ya manne hannunsa, takadiran sai a ɗauka economic ne. Haka za a ɗauka takadiran, a ce economic ne, hankali ne yake ba da wannan. Kai fala takadu tara aqilan. Ga wata siffar Allah ya ji kan malam bawan Allah nan. Yace da wahala kaga aqilan mai hankali illa muwaqqiran lirru'asa'i, sai kaga yana girmama manyan mutane, sai kaga yana girmama shugabanni. Duk mai hankali fala takadu tara aqilan, zai wahala kaga mai hankali illa muwaqqiran lirru'asa'i, sai kaga yana girmama shugabanni. Ashe rashin girmama shugabanni menene? Rashin hankali ne malam. Sai ka gan shi yana jin nauyin malam shugabanni. Nasihan lil aqrani, zai wahala kaga mai hankali sai ka same shi yana yi wa abokansa sa'anninsa nasiha, kullum sai ganga cikin yi musu nasiha yake. Muwatiyan lil ihwani, zai wahala kaga mai hankali sai kaga mai mutuwa ne, sai ka ce mai tsananin ƙaunar ƴan uwansa ne. Duk mai hankali muwatiyan nan ana nufin mai tsananin ƙaunar, an gane da kyau ko, ƴan uwansa shine muwatiyan. Da annabi yake cewa khairul nisa'i, ko wani hadisi da annabi ya ce fiyayyin mata, ko sai ya ce me? Eh, alwadud alwaludu, alwadud alwaludu, ai shine farkon hadisin, an gane. Sai ya ce almuwasiyatu almuwatiyatu, ƙarshen hadisin kenan. Almuwasiyatu fiyayyen mace, ana ganewa, mai tsananin ƙaunar mai gidanta mijinta, kuma mai yawan haihuwa. Sannan almuwasiyatu mai taimakon mijinta, almuwatiyatu mai tsananin ƙaunar mijinta, shine almuwatiyatu wacce za ta iya mutuwa akan mijinta. Amma idza taqaina Allah, idan masu tsoron Allah ne, a fara gabatar da tsoron Allah. Mace mai tsoron Allah, an gane to, mace mai biyayya ga Allah, sannan kuma ta zama mai tsananin son mijinta, mai yawan haihuwa, mai taimakawa mijinta, sannan almuwatiya, duk abin da mai gidanta yake so tana so, duk abin da mai gidanta yake ƙauna tana ƙauna, in dai ba sharri ba ne, in dai ba sabawa Allah ba ne. Wannan to shine ana muwatiyan lil ikhwani, zaka same shi yana tsananin ƙaunar ƴan uwansa, duk abin da ƴan uwansa suke so yana so. Mai hankali kenan. Mutaharrizan min al-adai, mai hankali la takadu tara aqilan, duk shi zaka ringa daukowa. Zai wahala ka ga mai hankali sai ka same shi mutaharrizan min al-adai, yana taka tsantsan daga makiya, yana kiyayen makiya, baya sakin jiki ga makiyansa, ya zama dolo shashasha, makiyansa su ta cutarsa suna zaluntarsa. Gaira hasidin lil ashabi, mai hankali baya hasada ga abokansa. Shine ai la takadu tara aqilan illa gaira hasidin. Shi zaka ringa ɗauko karatun. Duk mai hankali zaka same shi baya hasada ga abokansa. Wala mukhadi'in lil ahbabi, mai hankali baya yaudarar masoyansa. Wannan kaji siffofi na masu hankali. Baya hasada ga abokansa kuma baya yaudarar masoyansa. La yataharrashu wala yataharrashu bil ashrari, mai hankali baya cuɗanya da ashararan mutane, baya mu'amala da su. Ya taharrashu cuɗanya kenan, ya rinka yana takatsantsan da su, yana nesa da su. Duk wani ashararin mutum mai hankali baya mu'amala da shi. Wala yabkhalu fil gina, kaga mai hankali malam baya ruwa in Allah ya bashi, inda yana cikin wadata baya ruwa. Wala yashrahu fil faqa, kaga mai hankali ba kuma ya kwadayi idan yana fama da fatara, baya kwadayin abun wasu, ya zama mai kwadayi, mai bara, mai maula. A'a, mai hankali baya yi. Shine wala yashrahu, an gane ko, baya kwadayi kuma fil faqa in yana fama da fatara. Wala yanqadi lil hawa, jama'a duk fasifin mai hankali yake ƙara gaya mana, baya jawuwa akan san rai. Mai hankali baya zarau ya rinka bin san ransa duk inda ta ja shi. Wala yujamihu fil ghadabi, mai hankali baya sandarwa yayin da yake fushi. In yana fushi ai ayi da shi ya yafe, ai ayi da haƙuri ya ce shi ba zai hakura ba, ya zama sandararren doki, baya yi. Mai hankali da yayi fushi, da zarar an bashi haƙuri za ga ya sauka, da an jima za ga ya sauka. Wala yajmahu, baya saddaruwa fil ghadabin a cikin fushi. Wala yamdahu fil wilaya, kaga mai hankali baya yabo fil wilaya a shugabanci. Idan an bashi shugabanci baya koda kansa dan an bashi shugabanci. Wala ya tamanna ma la yajidu, ka la ilaha illallah. Ku rinka jin sifofin mai hankali, baya burin abin da bai samu ba. Wala yaktanizu ila iza wajada, ba kuma ya kaiwa banki ya ɓoye abin da ya samu, yana bawa kansa ya bawa iyalinsa ya alheri da shi. Wala yaktanizu shine baya zuwa ya taskance kuma dukiyar ya ɓoye.
Duk mai hankali baya yi. Wala yaktanizu kuma iza wajada. Baya me baya burin abin da bai samu ba. In kuma ya samu baya zuwa ya ɓoye, ga nan tamfare miliyoyin kuɗi wanda har ƴaƴansu ma mala an gane ba za su yi talauci ba. Ba ruwan Allah mala, in sun yi wallahi Allah ya ce sun yi sun yi, duk tamfatsewa za su yi. Mun gani ya fa irga. Akwai wanda mutumin da ya mallaki sama da miliyan 500, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, kun ji na rantse muku yanzu na san shi ne. An gane ko ɗan uwansa da yake ainihin malamin makaranta mai ɗaukar 30,000 shi yake taimaka mar. Mai ɗaukar 30,000, 50,000, na rantse da Allah shi yake zuwa ya ga halin da yake ciki, ba shi 500, 3,000, 4,000. Wallahi ka rabu da Allah malam, ku ba Allah kawai malam shine. Wala yadkhulu fi da'wan, mai hankali baya shiga cikin da'awa, ya cin abin da ba ruwansa baya yi. Mai hankali baya yi. Kai wala yushariku fi mira'in, mai hankali baya tarayya in ana musu. Kawai ka zo ka tara ana musu, sai mai hankali kawai ya shiga musu, bai san yadda yake ba, shi ma ya fada ya taryewa wancan ai ta musu, baya yi. Wala yudli bi hujjatin, mai hankali baya kawo hujjoji hatta yara qadiyan, sai ya ga alƙali tukun. Amma ba alƙali ya ta saka hujja, to ko ta aka kai ka ƙara aka kai ka, za ka yi ta zubo hujjoji, sai in ya ga wanda zai hukuncin tukun, to shine zai ta zubo hujjoji. Wala yashkul waj'a illa inda man yarju indahu al-bur'a, mai hankali baya kai kukan ciwon da yake damansa sai wanda yake sa ran zai samu waraka a wajensa. Ka je wajen likita, wannan zaka iya ga cutarka, daman ya halaka wanda kake sa ran watakila yana da maganin da zai iya maka, amma haka kawai duk inda ka zauna ka rinka faɗar ciwon da ya dame ka, to me za su yi ma? Amma likita dole ka zazzage mar, ko wanda kake sa ran za ka samu magani a wajensa, sai kuna jifa. Wala yamdahu ahadan, mai hankali baya yaban wani mutum illa bima fihi, sai da abin da ya san yana da wannan ɗabi'ar, amma baya kirkirwa kamar yadda muke da yanzu muna da wannan al'adar, ai ta yaban mutum amma duk ƙarya ne, bai da wannan ɗabi'ar. To duk mai hankali baya yaban wanda ba shi da wannan ɗabi'ar, baya yi. Domin me? Li'anna man madaha rajulan, domin duk wanda ya yabi wani mutum bima laysa fihi, da ɗabi'ar da ba shi da ita, to faqad balaga fihi ja'i, zambo ya marai, zamban ma na ƙarshe ya kai ƙarshe wajen yi masa zambo. Kai a to ai a shi kansa in yi nazari zai ce wannan fa zambo na fa yake, domin duk abin da yake faɗi fa ban da shi. Shi kansa in ya je yayi nazari ya zauna tsaf zai ce kaga zambo na yake ci, ai wani mai kyauta ne, kamar yadda yanzu maroƙa suke yi, kaga suna ta zubbata ka, amma kai kanka ka san ba haka ba ne. To ai ashe duk mutumin da ka yabe shi da ba ɗabi'arsa ba, zambansa kake yi, kai ka kai ƙarshe ne ma wajen zambansa. Wa man qabila al-madaha, shi kuma duk mutumin da ya karɓi yaban da ake mar, an zo ana ta koda ka, sai ya karɓi yaban da ake mar, bi ma lam yaf'aluhu, ya san bai aikata wannan abun ba, to faqad istuhdifa lis-sukhriya, lallai lallai ya mika kansa, an gane a me a rena shi da rena, don kowa zai rinka ma wannan da an ganka ce ah su wane kenan, su wane kenan, kai ka san baka da wannan ɗabi'ar, to za a mai da kai mai sha sha sha, da duk inda aka ganka a rinka ma ainihin sukhriya, an gane shine a rinka ainihin rena ka, a rinka kai ma kalmomi na reni, saboda kai ka san an yabe ka, ana yabanka da abin da kuma kana jin daɗi kana fankama. Wala aqilu, mai hankali yakrumu ala ghairi malin, malam ana karrama shi, kuma duk inda yaje yana zama mai mutunci ko da ba shi da kuɗi. Malam mai hankali yana da mutunci ko da ba shi da kuɗi. Kala asadin kamar zaki ne, yuhabu, za a gana kwarjinin zaki, wa in kana rabidun, ko yana kwance bai tashi ba, ko yana kwance bai tashi ba, an gane yana kwance kawai yana zaune, wallahi malam ana zaki yana da kwarjini, haka Allah ya masa. Wa kalamu al-aqili, zancen mai hankali ya atadilu, daidai ne malam, shi yana daidai, zance ne na daidai. I'tidal jasad sahihi, irin daidaituwa na jikin mai lafiya. Yanzu mutumin da yake da lafiya ai jikinsa garau ne, to duk mai hankalin yana magana, magana yake mai kyau garau. Wa kalamul jahili, shi ko zancen jahili mara hankali kenan, ya tanaqadu, shi kuma za ga yana warware juna. Da an jima in yi magana sai ya ga magana ta warware magana sa ta farko. Ka hatala da jasadil maridi, kamar yadda jikin mara lafiya ya cuɗanya ne, ga zazzabi, ga ciwon kai, Ga walsa, ga menene, ga menene. Da Allah akwai nutsuwa? An gane? Ina fama da wannan ciwo da wannan ciwo. To haka zancen jahili yake. In ya gaya ma wata magana, don Allah da ta gaba ya ta zama ta fi ta farko muni. Haka zancen jahili yake. Wa kalamu aqili, kaga zancen mai hankali, wa in kana nazaran, duk kankantarsa, duk kankantarsa, to hazawatun azimatun, wani rabo ne mai girma mala. Sai kaga zancensa ya haifar da alheri mai yawa. Kama anna mufaraqatal ma'athimi, kama yadda aikata sabo, wa in kanat nazaratan, duk kankanta sabo, musibatun jalilatun, musiba ne babba. Aikata sabo duk kankantarsa musiba ne babba. Wa min al-aqli, yana daga hankali, at-tasabbutu, tabbata, bin diddigi, fi kulli ilmin, a kowane ilimi, qabala ad-dukhul fihi, kafin ka shiga, ka fara tsayawa ka san cewa wannan ilimin wai me yake so ya koyar tuka. Ka bi kai taka tsantsan, ka san wannan ilimi me yake so ya koyar, sannan sai a shiga ciki. Sannan ganin matsaya a nan, in ba a nan na so in tsaya ba ne, eh, ko ba haka ba ne? So ne sai mun kai ƙarshen wannan kasidar sai mu tashi a khabarana. To amma na ga lokaci ya tafi, ko mu dora, mu dora mu karasa? Eh, inda nake so mu tsaya gashi can, sai mu tashi a khabarana. Dan nan ajeji za mu tsaya gaskiyar magana. Wa afatul aqli, malai ya ce ka san laifin hankali? Al'ujubu, jiji da kai. Don daga yana jiji da kai, hankalinsa ya ina da rauni, hankalinsa ya samu ciwo. Jiji da kai ba ɗabi'a ce ta mai hankali ba kenan. Bal kai malam, ƙyale wannan magana, ka ji wata sabuwa, in ji malam. Alal aqil, wajibi ne ga mai hankali an yi wa dina nafsahu, ya gogar da kansa, ya gogar da kansa malam, ala sabarin, akan haƙuri. Duk mai hankali ya gogar da kansa akan haƙuri, akan abubuwan nan da za mu gaya ma ga su. Ala jiyar sau'i ko jiyar su'i. Duk mai hankali kai ƙoƙari ka saba wa kanka, ka tirsasa kanka akan haƙuri akan maƙocinka, an gane, marar mutunci, maƙoci marar alkhairi, in dole wutan sai ka zauna da shi. Wa ashir sau'i ko ashir su'i, duk mai hankali ya tirsasa kansa, ya gogar da kansa akan haƙuri da a wanda Allah ya ƙaƙaba ma zama da shi marar mutunci, namiji ko mace. Don wani sa'in Allah zai jarraba ka da mace ashiri nan wanda dole sai ka zauna da shi, ka kwana da shi, ga ɗakin ga ɗakin sa, matarka za ta zama a ciki, wani sa'in ɗanka ma zai zama. Ina fatan an gane ko me ko abokin abokin gidanka, maƙocinka, ƙaninka, amma kuma su'i ne, ashirin su'i ne. To ka gogar da kanka akan haƙurin zama da shi kawai. Na uku, wajalisu su'i, da abokin zama. Ina nan wataƙila a kasuwa, dole sai kun zauna da shi. A majalisa dole sai kun zauna da shi, amma kuma mai mummunan halaye ne, mai mummunan ɗabi'a ne. Kana magana zai yaɓa ma magana, kana magana zai ci mutuncinka, kawai haɓanka yake so yake kai magana, kawai yana nan yana haɓanka, kullum kun zauna a majalisa yana nan. To sai ka gogar da kanka akan haƙuri da shi, dole ne wannan. Domin me? Fa inna zalika mimma la yukhti'uhu ala mamarr al-ayyami. Wannan abubuwan guda uku da muka gaya maka ba za su taɓa kauce ma a rayuwa ba, wala ba su taɓa kauce ma a rayuwa ba. A ce wata ran baka da jaru su'i, ko baka da ashirin su'i, ko baka da jalisar su'i, waɗannan a rayuwa ba sa kauce wa ɗan adam. To tunda ba sa kauce wa ɗan adam, me ya kamata ka yi? An gane, in Allah bai jarabe ka da jaru su'i ba, zai jarabe ka da ashirin su'i. In bai jarabe ka da ashirin su'i ba, akwai jalisar su'i. An gane, la yukhti'uhu, malam, ba sa kauce wa mutum. Alama marar ayyama, ce kai gaba ɗayan rayuwarka ni ban taɓa samun waɗannan guda uku ba. To me kai kamata kai in kana da hankali? Tirsasa zuciyarka akan haƙuri. Wala yajibu lil aqil an yuhibba an yusamma bihi. To kuma ga wata fafalalar, ga wani fa, ga wata siffar. Baya wajaba ga mai hankali, an gane, ya rinka son a rinka ambatansa cewa shi mai hankali ne. Bai kamata ba, kar ka yadda a gano wai kai kana da hankali. Kar ka yadda kai wani aqilun ne, aqilun ne. Shine wala yajibu, baya wajaba lil aqilin, ga mai hankali, an yuhibba, ya rinka san an yusamma bihi, a rinka ambatansa da hankali. Dan me? La'anna man urifa bidda'i, domin wanda aka san gogagge ne, mai hankali ne na gaske, huzira, za ga ana kiyaye shi, za ga ana kiyayensa. Kai wannan karɓi da shi, yana da kaifin hankali. To shi kuma kaifin hankali yana haifar da makirci ne, yana haifar da me?
Gogewa wajen iya, an gane ko, haka to za a rinka kaddarawa. To tunda haka za a rinka kaddara, in a gano kai mai hankali ne sosai, to za a kiyaye ka. To shine kuma abin da sai yasa kar ka yadda a gano kana da hankalin. Domin me? An gane ko? Wa min aqali al-aqili, kai yana daga hankalin mai hankali da wani aqalihi mastada, ya rinka binne hankalinsa gurgurdun iko, kada ya yadda a rinka duk inda ya zauna ya ce sai ya bayyanar da shi mai hankali ne. Wannan alama ce ta rashin hankali. Yana daga hankalin mai hankali dafa aqalihi, duk mai hankalinsa mastada a gurgurdun iko. Duk inda kai cikin jama'a kar ka bayyana masa kana da hankali, ka ƙyale hankalin naka zai bayyana, su za su gane ka. Li'anna al-bizra ko li'anna al-bazara wa in hafiya fil ardi ayyaman, domin duk wani iri iri idan aka ɗauko shi aka binne shi a ƙasa, duk ɓoyuwar da yayi a ƙasa, fa innahu la budda zahirun fi awanihi, in lokaci zai fito ko. To kai ma duk binne hankalin da kai, an gane da kyau ko, wata ran sai an gano kana da hankalin. To bai kamata kana zuwa ka fara bayyana kana da hankali ba, sai ga ana kiyayarka, sai ga ana gudunka, sai ka rasa wanda zaka zauna da shi. Amma in kai haƙuri ka binne hankalinka a hankula, su lokacin da ya za su gane, su da kansu su ce kai sai yanzu muka gano shi wannan yana da hankali, domin mun ga abu kaza, mun ga yayi kaza, mun ga yayi kaza. Kamar yadda duk iri idan an je an binne shi, duk daɗewar da ya a ƙasa, wata ran za ga ya fito fi a lokacin yana yi zai bayyana, ko ba haka ba ne? To wa kadhalika al-aqilu, haka mai hankali yake, la yahfa aqluhu, hankalinsa baya buya kaji. Wa in huwa akhfa zalika jahadahu, ko da shi yayi ƙoƙarin boyewa, duk inda ka kai da ba an ce an baka shawara ka ɓoye ba, yi hakan. To amma duk ƙoƙarin boyewarka da hankalinka, wallahi sai an ga ya bayyana wata ran. Ana zama, ana zama ne sai an ga ya bayyana. Bana mantawa wata rana fa wajen shekara 40 malam, tun na yaro Allah da je Kaduna da mintin 80 81 ina Kaduna. Ka irga 81 yau 40 da nawa? Ka ji 44. 81 ina Kaduna wallahi, a gidan wani bawan Allah, wani dattijin mutum, an gane, muka zauna a gidan, yana da yaya da yawa. To bana mantawa duk inda muka da yayansa sai ya ce kai wannan kana da hankali mala, Allah haka yake cewa. Saboda ni daga Kano na zo. Su kuma a lokacin ƴaƴan nan ka san Kaduna fa, Kaduna wajes man kana su kunu fihima, suka ce ya kuni shaqiyan sharibal kamra asiya. Al'adar mutanen Kaduna ne. Ni na zauna da su banda shan giya ba abin da suke waɗannan ƴaƴan nasa. An ba Allah ya kaddara mun ya taimake ni kai da tun na lalace ni ma. Tunda duk gidan ga ginin kowa da ɗakin sa, ni ma da ɗaki na, dukkan sa yayin iska ne mala. To ni kadai ne shine yake kallo na ya ringa cewa kana da hankali. Ka ji fa tun a wancan lokacin nake kai ka. To saboda inda muka taso environment din mu, kaga a lokacin akwai nutsuwa, an gane, akwai tarbiyya. Wannan ce ta sabbaban mu na gudo daga can. Nace ban yi da tarbiyyar Kaduna ba. Allah ne ya sabbaba mun tarbiyyar ta da na samu a nan ta cikin garin mu birnin Kano. A daidai wannan lokacin na sha gaya muku, idan mace ta yi mana magana zunduma muke a guje a layi, kada wani ya ganka kana zance da mace ce dan iska ne kai. Amma ka kalli yanzu sai ga ya riƙo hannunta akan layi, ko ga ta akan layi, ga kugunta ga kugunta, wai zance ya zo. Dan Allah ka ji fa. Wallahi al'azima a Kaduna wani layi na shiga, na ga an dora mace akan cinya, shine sababin guduwa ta daga Kaduna. Tun a wancan lokacin shekara 40. 40 wallahi yau. Da huɗu kace ko? Wallahi wani layi na gani, kuma ba mamaki arni ne. Kaga ba ma musulmi ba ne. Kawai na ga an dora mace akan cinya, shine sababin da na azazzabuwa na nace ba zan iya zama garin nan ba. Me dalili? Nace kaji kaji kawai yayi min dariya. Ya saba ganin wannan bannar. Tunda tun a wannan lokacin ya je Ingila ma. Sai ya min dariya kawai ya ɗaukan ba gidaje. Na tattaro ina ina wani gudo. Shine sababin da na tattaro ina ina wani gudo. To misali nake baka ne, wai duk inda ka kai da ɓoyewar nutsuwarka da hankalinka sai an gano, ko da ka yi ƙoƙarin ɓoyewa. Sai ya ce kai wa awwalu tamakkunul mar'i min makarimil akhlaqi, farkon ganowa, farkon a gano mutum yana da kyawawan halaye, huwa luzumul aqal, shine a cewa hankali ya lazamce shi. In ba tabbataccen hankali ba wata ɗabi'a kyakkyawa da za a samu a mutum. Allah malam karatun nan haka ne. In dai mutum yana da hankali to duk kyawawan halaye za su tabbata. Shine wa awwal tamakkunul mar'i, farkon tabbatar mutum min makarimil akhlaqi, A ce yana da kyawawan halaye, luzumul aqali, hankali ne na farko. Idan yana da hankali shikenan. Ina ganin mu tsaya nan, sati mai zuwa din sai mu dora ko mu ƙara sata, sai mu ƙara, sai mu tashi a habara na kamar yadda na kulla niyya din. An shadani Aliyu bin Muhammad al-Bassami, ya ce Aliyu bin Muhammad al-Bassami ya saban min waƙa, waƙarsa ce, ya ce innal makarima abawabun musannafatun fal aqlu awwaluha was-samtu saniha wal ilmu salisuha wal ilmu rabi'uha wal judu hamisuha was sidqu sadiha was sabru sabi'uha wash shukru saminuha wal linu tasi'uha war rifqu ashiha wan nafsu ariyatun ma ishta fi hasadin wa sawfa yanzi'uha birragami mu'riha. Mura nake yi ne, sai sa ka ji muryar ba gardi ba daɗi. Ina fama da mura ne. Ana gane karatun da kyau. Innal makarima, ya ce kaga kyawawan halaye, abawabun musannafatun mala, ƙofofi ne da aka wallafa su, sai sun haɗu sannan za su zama makarimul akhlaqi. Fal aqalu, hankali, awwaluha. Kaga ya tabbatar da maganar wa? Maganar malamin nan da ya ce farkon makarimul akhlaqi luzumul aqal. Farkon kyawawan halaye malam al'aqal yake fara sawa, in ba aqalu duk shauran ba za a same su ba. Hankali shine na farko. Wasamtu saniha, shiru shine na biyu. Kaga mutum kullum baya magana, a cikin shiru yake, a cikin shiru yake, alama ce ta hankali, alama ce ta ɗabi'a kyawawa, shine na biyu. Wal ilmu salisuha, ilimi shine na uku. Mutum bai da ilimi bai da kyawawan halaye. Baka da sanin alqur'ani, baka da sanin addini, ba ilimi na addini, ina kyawawan halaye? Babu. Wal hilmu rabi'uha, kaga daga cikin kyawawan halaye malam na huɗu shine haƙuri, haɗiye fushi, juriya. Wal judu hamisuha, kaga daga kyawawan halaye na biyar kyauta. Kyauta alama ce ta kyawawan halaye. Wasu duk sadisaha, kaga na shida daga cikin kyawawan halaye gaskiya. Gaskiyar magana malam, duk inda mutum ya zauna yayi gaskiya a mu'amalarsa, yayi gaskiya a maganganunsa. Wasabaru, kaga haƙuri, juriya, sabi'uha shine na bakwai. Washukuru, kaga na takwas, godiya malam ga Allah, godewa al'umma an sun ma alkhairi, godewa Allah yayin da ya kwararo ma alheri. Wannan ɗabi'a ce daga cikin makarimul akhlaqi, shine na takwas. Wallinu tasi'uha, tausasawa, an gane, shine na tara. Warrifuqu ashiha, na goma kenan. Warrifuqu shine ainihin wato jin kai, an gane ko, jin kai da tausasawa, shi ma shine na nawa? Shine na goma. Wan nafsu ariyatun ma ishtafi hasadin, ya ce kai nafsu, dirran da aka ce, duk mutumin da aka ce yana cikin hasada, yana cikin yi wa mutane hasada, to ariyatun tsirara yake. Duk wannan kyawawan halayen bashi da su. Mai hasada tsirara yake, ariya ce hasada. Allah ya tsare mu da hasada. Wa sawfa yanzu bir ragami mu'riha, ya ce da sannu kuma, ina fata an gane, ta ƙarfi da yaji, ina fata an gane, ta ƙarfi da yaji, duk wata ɗabi'o'i kyawawa malam sai kaga an zare masu, mutukar yana da hasada, mutukar nafsa tasa ya rayu da hasada, to duk waɗancan halayen da muka ambata ya kaga an zare su. Allah ya tsare mu da su. To nan nake so da wannan tsaya, Allah ya kai mu ko. To alhamdulillah, sai mu tashi a khabara na, kaga ai shine sai kuma ya ƙara shi gaba da karatun. Allah ka datar da mu, Allah ya sa mana albarka abin da muka karanta. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. Akwai Alhaji Abba, mahaifiyarsa ta rasu, shi ma da shi muke karatu.